An daga mutum, an nuna Allah, an buga shi da ƙasa, ya ce shi ba a kada shi ba. Ko kunya ba ya ji. Shi wallahi wallahi ban kafara ya san an kada shi, amma ya taurin kai, bai yadda an kada shi. Wani irin abu ne wannan?
An yi zaɓe a Kano, Abba Gida Gida ya ci, ya kada waɗancan. Mugunta ce kawai yanzu ake so a yi wa Abba Gida Gida a ƙwace kujerarsa. Mugunta ce.
Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Kano cewa wannan matsala da ta faru abu ne na ɗan ƙaramin lokaci. In Allah ya yarda, wannan kotu ta koli za ta karɓo muku haƙƙinku.
Ba mu da kokonto kuma ba mu jinta. Duk abin da Allah ya shi ne daidai. Allah ya mana zaɓi wanda yake shi ne daidai. In ya zaɓe mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya fidda mu kunyar junanmu.
Kuma wannan wallahi da zai wannan martabar yadda ya faɗi maganar nan, ya imani da abin da Allah ya kaddara, da ya riƙe wannan, wallahi da kwarjinin da zai yi a ƙasar nan, jama'u da kansu za su neme shi zo yi.
Kwace kujerarsa ni a guna zalunci ne. Zaɓe aka yi kada ku, kun yi bacci, kuna da gwamnati a hannu. Wai a ce wai an samu wasu ƙuri'a ba stamp, wani ba sa hannu, me ya amfanin agent ɗinku?
Bai kamata mai sallah ya wannan, mai salatin annabi haka, mai salatin annabi ya san Allah. A dinga rikici ana barbaza kuɗaɗe, kuɗaɗen da an barbaza mana da ba haka ba. Aka ce wani aljakin aka bashi abin da ko da an kore shi, a kore shi, ya samu kuɗin da bai sake talauci ba shi da yayansa. To me irin wannan?
Muna da yaƙini in Allah ya yarda, wannan kotu ta ƙarshe za ta kwato al'ummar jihar Kano wannan haƙƙi nasu.